An bayyana cewa ɗan wasan baya Kim Min Jae ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu komai ya rage ga mahukuntan ƙungiyar ta Manchester domin yanke shawara, kamar yadda Mati D Napol ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alexis Mac Allister yana son buga wasan ƙwallon ƙafa na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a lokacin bazara. An danganta ɗan wasan da ƙungiyoyin Liverpool da Manchester United a fafutukan neman sa, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana son ɗauko ɗan wasan tsakiya Giovanni Lo Celso. An bayyana cewa ɗan wasan kuma yana sha'awar komawa ƙungiyar ta Aston Villa domin yin aiki tare da koci Unai Emery, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta saki 'yan wasan bayanta na tsakiya guda biyu, Phil Jones da Axel Tuanzebe, a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Manchester Evening News ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na tattaunawa da mai tsaron raga Mark Flekken daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg a kan euro miliyan 13, yayin da mai tsaron ragarta David Raya zai bar ƙungiyar a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen neman ɗaukar ɗan wasan baya na RB Leipzig Mohamed Simakan, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa da alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace za ta iya zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford Ismail Sarr idan ɗan wasan gabanta Wilfried Zaha ya bar ƙungiyar a lokacin bazaran nan, lokacin da kwantiraginsa zai ƙare, kamar yadda jaridar Sunday Mirror ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta cire rai daga neman ɗaukar ɗan wasa Lionel Messi ba. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ta Barcelona ta dage kan samun damar hakan daga hukumar gasar La Liga. Haka zalika an bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar guda biyu, Ansu Fati da Ferran Torres, dukansu ba sa son barin ƙungiyar ta Barcelona, kuma 'yan wasan 'yan asalin ƙasar Sifaniya suna son ci gaba da zama a ƙungiyar. Amma an bayyana cewa idan ƙungiyar ta Barcelona ta samu manyan tayi akan 'yan wasan, tabbas komai zai canza, domin za ta buƙaci ta sayar da 'yan wasan. Haka zalika a halin yanzu an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Ruben Neves zai jira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yanke hukuncin ƙarshe, amma an bayyana cewa ɗan wasan ba shine fifiko mai ƙarfi ga ƙungiyar ta Catalan ba, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United za ta fuskanci hamayya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG kan neman ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen Musa Diaby, kamar yadda jaridar Sport Bild ta bayyana. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi magana akan makomar ɗan wasan tsakiyarsa Ilkay Gundogan da kuma neman da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke yi wa ɗan wasan. Guardiola ya ce, "Wataƙila a ƙarshen kakar wasa ta bana ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyarmu, ina fatan hakan ya faru," in ji Guardiola. Ba wanda ya san abin da zai faru, kamar yadda Guardiola ya bayyana wa Sam Lay. A nan kuma an tabbatar da cewa mai tsaron raga David Raya na shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a wannan bazarar, kuma tuni ya yi watsi da tayin kwantiragi guda biyu da ƙungiyar ta yi masa. Ya kasance babban fifiko ga manyan ƙungiyoyin gasar Premier League. An bayyana cewa Brentford na son kusan fam miliyan 40 domin ta amince ta sayar da mai tsaron ragan nata. Wani rahoto ya bayyana cewa dillalin 'yan wasan nan Pini Zahavi yana aiki tuƙuru domin ganin ya kawo ɗan wasa Neymar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda Le Matinoo ta bayyana. An bayyana cewa Neymar zai kasance ɗan wasa a buɗe domin komawa wata ƙungiya ta nahiyar Turai a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kamar yadda mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG suka bayyana cewa a buɗe suke domin barin ɗan wasan ya bar ƙungiyar. Haka zalika an bayyana cewa domin sauƙaƙa tafiyar Neymar, shugabannin ƙungiyar ta Paris za su bar ɗan wasan ya tafi a matsayin ɗan wasa na aro tare da zaɓin sayansa daga bisani. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Bernardo Silva shine babban fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin maye gurbin Lionel Messi, wanda aka bayyana cewa zai bar ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana.
An bayyana cewa darajar kuɗin siyan ɗan wasa Bernardo Silva za ta kai kusan euro miliyan 80, kamar yadda Le Parisien ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Sadio Mane ya kasance babban ɗan wasan da zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa Bayern Munich na son siyar da ɗan wasan ɗan ƙasar Senegal, kuma ba ta son ɗan wasan ya zauna a matsayin ɗan wasan benci wanda zai dinga maye gurbi a dukkan wasanni, ganin yawan albashin da take biyansa. An bayyana cewa gasar Premier League ita ce mafi kyawun makoma ga Mane, kamar yadda Sky Sports News ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan tsakiya Mason Mount a kan fan miliyan 60. Haka zalika an bayyana cewa jaridar Sun Sport ta fahimci cewa zuwan Mauricio Pochettino a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na iya dakatar da damar tattaunawar ɗaukar Mount zuwa Arsenal. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila yanzu yana shirin barin ƙungiyarsa ta ƙuruciya bayan ya shafe shekaru 18 a ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda jaridar Sun Sport Exclusive ta bayyana. A wani jawabinsa, kyaftin ɗin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya bayyana cewa, "Idan zan faɗi gaskiya, lokacin da na ga Lionel Messi a filin wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, na ga gwarzon ɗan wasa na duniya kuma mai karya zuciyata tare da zuciyar Faransawa. Ina son Messi ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Akwai abubuwa da yawa da za mu koya daga gare shi, mutumin da ya fi kowa ƙarfi a filin wasa idan kun fuskance shi. Ya yi fama da baƙin ciki tare da tawagar ƙasar Argentina fiye da yadda na yi baƙin ciki tare da tawagar ƙasar Faransa na rashin lashe gasar cin kofin duniya," in ji Kylian Mbappe. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.